Ta wannan gayyatar mu inda muka fuskance ta, ita karan kanta haramun ce. Is illegal. Abin da ya sa na ce haramun ce, illegal, shine Constitution sashi na 38.
Wato tsarin kundin mulkin ƙasa.
Eh, ya bani, ya baka, ya ba mai martaba dama ya yi addininsa. Duk wanda kaga yake addini a Najeriya, to constitution ya ƙarfafe shi akan wannan addini, walau addinin Musulunci, walau akasin haka. To a nan wurin sai mu duba sai mu ga shin wai laifin me yi, me ake zargin ya aikata har da aka rubuto wannan takardar. To an ce hawa, an hana hawa, musamman ɗauka ce hawan idi da aka yi. Shi idin nan shi menene shi? Shi idin nan shi addini ne. Ka je ka yi sallah raka'a biyu, wannan addini ne. Sannan kuma ka dawo a kan doki a rako ka da magoya baya, shi ma addini, sunnan Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To wanne shine laifi? Shi yasa na ce maka haramun ce, kuskure ne takardar nan.
To a diki
Kuma ita wannan, shi wannan abin da ya yi, banda na ce addini ne. Sannan kuma constitution ya zo ya ƙarfafe shi mai martaba domin ya ba shi dama ya yi addininsa. To kaga abu biyu sun haɗu kenan. Ga addinin shi wanda addini ya ba shi dama, ga shi constitution ya zo ƙara ƙarfafan shi wannan haƙƙi ne wannan
na yayi addininsa.
To idan kuma ɗan sanda ya zo ya ce kada a yi, to kaga umarnin ɗan sanda ya ci karo da ra'ayin mutum na addini, kuma ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar nan. To kuma duk yayin da ya kasance aka sami irin wannan karo, to constitution ne a gaba. Don haka umarnin da aka ce kar a yi wannan hawan sallah, karan kanshi umarnin haramun ne, is illegal. Sannan takardar da aka rubuto domin a gayyace shi a bincike shi a kan wannan hawan ne, ita ma karan kanta takardar ita ma haramun ce. To a nan wurin sai ka duba sai ka ga shin kai ka tafi da niyyar ai wannan abun ne? A wani abu ne ya zo ya biyo baya. Sannan shi kuma ai laifi, duk laifin duniya abu guda biyu ne yake laifi. Muna kiran shi da suna mens rea and actus, wato ma'ana niyyar aikata laifi da kuma aikata wannan laifin. Shin shi mai martaba lokacin da ya je sallah ya dawo daga sallah, ya niyya ya aikata laifi? Kaga ba shi da wannan niyyar, shi addini shi ya je yi a nan wurin. Wanda suka zo da wannan niyyar su laifi ya faɗa musu. To kama aje wannan ma. Ai hukumar 'yan sanda ita ba a santa da yin tarko ba. Amma abin takaici, abin mamaki, sai kasance ita ce ma mai yin tarkon. Ko kuma da ita ake yin tarkon. Wannan abin Allah wadai ne.
Tarko kamar ya ma saurari za su
Allah ya ma albarka. Hukumar 'yan sanda ta fitar da bayani kan cewa kafin a yi sallah kada a yi hawan nan, bisa zargin akwai ɓata gari da za su shigo. Idan sun shigo kuma za su kawo hatsaniya a jihar Kano. To mu ɗauki wannan barazana kan cewa kada a yi, an yi ga abin da zai iya faruwa.
Tun da aikinsu ne.
Yau tun da aikinsu ne, sun leƙa sun gano matsala.
Sun gano.
Very good. To a nan wurin me ya kamata su? Me yasa ba za su magance wannan matsala ba? A sai su laɓe, sai abu ya faru sai ai dama mun gaya muku. Akwai bayanan sirri da suka bayyana kan cewa kafin daren jajiberi ana tunanin kan cewa an kawo su, kuma ana tunanin an san inda aka zuba su, kuma jami'an tsaro sun san wannan abu. Me ya kamata su? Sai je su kwashe su, su magance wannan matsalar. Kaga shi kenan matsalar ba za ta faru ba ma.
To ai wannan
Abu ne ɗan kaɗan amma ake bacci aka ƙyale domin so ma ake da gangan matsalar ma ta faru. To idan muka tafi akan haka, tunda zargi ake, to sai kasance lokacin an zuba 'yan sanda sosai da sosai a wannan wuri. In dai an zuba su, ina da yaƙini hakan ba ta faru ba. Amma inda za ka ga bidiyon, za ka ga babu ɗan sanda ko guda ɗaya wannan wurin.
To dama ai sun hana, sun ce kar a yi.
Gabaki ɗaya ma matsalar nan gabaki ɗaya ita ma karan kanta siyasa ce. Sannan kuma ana zargin ana aiki da hukumar 'yan sanda wurin taimakon ɗaya ɓangare na siyasa as against other. To kaga duk abin da suka faɗa, kaga abu ne wanda za a zarge shi kan cewa akwai siyasa a ciki kenan. Sannan kuma in babu siyasa a ciki, malam, in har babu siyasa a ciki, me isa har lokacin, idan muka koma baya, lokacin da aka ce kada a yi maulidi, idan an yi maulidi akwai wani mummunan abu da zai iya faruwa a gari. Saboda an siyasantar da abun, kuma siyasa ce a ciki. Kuma 'yan sanda, unfortunately, kamar da muke ta faɗa, su ma sun shigo cikin siyasa. Aka bijire aka ce sai an yi. Kuma aka yi, kuma da aka yi ɗin lami lafiya, ba wanda aka kama ya zo ya kawo wannan Fitina a jihar
Kuke zargi sun shigo. To a iya cewa kenan dogaro da wancan abin da ya faru a kan Maulidi da suka hana ɗin kuma aka yi, kuma ya zama na an yi lafiya. Dogaro da wannan ne ya sanya a wannan karan ma aka yi wannan hawan sallah.
A'a, ba wannan ba misali, a'a, su ba abin yadda ba ne ba. I'm sorry to say, saboda sun faɗi abu amma an ga ba gaskiya ba ne ba. To kaga idan mutum ya faɗi abu ya tabbatar ba haka ba ne ba, in ya ƙara gaya maka ai bai zama lallai ka yadda ba.
An ga akwai kuskure.
To shi ne kuma abin da ya faru kenan. Sun ce kada a yi maulidi in an yi kaza, kuma an zo aka yi abin saɓanin abin da suka faɗa. A lokacin ka gani ta tabbata, ka gani dukkan kima gare sun faɗa abu ba daidai ba kenan.
To misali
Sai lokacin da aka matsa sai aka samu wayansu aka juya bayan su aka ce ga su nan sun zo da wani kaza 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 kaza. Me waya yarinya ta samu waya aka cika.